Matar da ta mallake miji ta sa ya tsine wa uwarsa ta jawo masifa. Ana ta gargaɗin iyaye kar su sake kai yaransu Kaulaha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata mata fa ta baza kafasitin tsiya, inda ta mallake mijinta sannan kuma ta saka shi ya tsine wa uwarsa, amma ba uwarsa mahaifiya ba, sai dai mahaifiyar matarsa. Ita dai wannan mata ta sa mijin nata ya tsine wa uwar kishiyarta ne domin ta nuna mata capacity, sannan kuma ta tabbatar mata da cewa fa dawowa gidanta ba zai yiwu ba, domin kuwa yanzu ta mallake mijinta masa asiri. Wanda hakan ne fa ya saka yanzu mata da yawa a TikTok suke hawa wani murya na wannan mata, inda take ba wa mijin nata umarni kan cewa ya tsinewa uwar kishiyar tata da kuma la'anta da tir. Wanda hakan ne ya sa Aminu J Town ya zo ya tsinewa wannan boka wanda ake kira da Garba Mai Dawa. Daga nan fa cakwake tarin caɓe. Ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai wa Zainab.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh? Akwai kome tsakaninku? Ka ƙara faɗa duniya ta ji, iyayenta ma su sani. Baby, ka tsine uwarta. Eh? Baby, baby, ka tsine wa sirkarka. Baby, ka tsine wa sirkarka. Baby, ai na san ba aure. Duk wanda aka zagi uwarsa kuma dangi sun ji, sun ga bidiyo. Baby, ya za a yi, baby? Tsakaninka da Allah, duk wanda aka zagi uwarsa, inda ba ita mai ya bace, ta dawo gidanka? Za ta dawo? Baby, ka ƙara tsine wa uwarta. Baby, ya ce ya tir da uwarki. Baby, ka ce kai tir da mamanta. Yau, maman Zainab. Ka faɗa haka. Yawa to, baby, ka ce baby, ka gaya mata cewa ka sake ta saki uku.
Na sake ta saki uku. Saki uku na sake ta. Kuma kin zama cingam ke, ba zan sake ki ba, insha Allah.
Me ka ce?
Ba zan sake ki ba, insha Allah. Kin zama cingam. I will take care of you, insha Allah.
Baby, biyo ni. Ka kai ni Umara, ka kai ni Hajji. Baby, ka kai ni Egypt, ka kai ni Malaysia. Baby, a kaina ka tsine wa surukarka, to baby, me zan ce maka?
Gaskiya babu.
Baby, kaina fansa ne, baby. Baby.
Barakallahu fik.
Baby, Thomas abi.
Barakallahu Tir, tir, tir.
Baby, ka ƙara tur da mamanta. Tur, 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 tur. Baby, ka ce "Ah." Ka ce "Uh." Ka ce na.
Na.
Ka ce oh. Ka ce ah. Ka ce ha. Ka ce iyayya.
Yeah.
Wato na ga wannan bidiyon shi yake ta trending, mata suna ta hawa wannan sound din. Baby, ka kai na haji, kayi kaza. Wata ma tana neman daman da za ta zagi surukarta bata samu ba. So yanzu da wannan sound din an samu damar da za a fake a zagi suruka. Wata na so ta zagi a budurwar matar saurayinta bata samu dama ba, yanzu an samu sound, kowa sai hawa yake. Yan arewa kenan. Wannan kuma duka aikin su Garba Mai Dawa ne. Mai Dawa, ku kuke ba yaran nan maganin asiri. Yanzu ka duba wannan, shi ba akuya ba an ce ka ce me ya faɗa. Kai ba rago ba an ce mo ka faɗa. Kai ba kuliya ba ɓe ka faɗa. Ta ce zo mu tafi, ya biyo ta. Aikin su Mai Dawa ne, ku kuke ba yaran nan maganin asiri sai asiri. Wannan ba aikin asiri ba. Kai da ka ga wannan ai ka san aikin asiri ne, aikin hanya ne, kuma wallahi su Mai Dawa ne. Garba Mai Dawa, Allah ya shirye ku. An ce mu naka maganin asirin yana yi. Allah ya shirya.
Kai wa Zainab. Eh? Akwai kome tsakaninku? Ka ƙara faɗa duniya ta ji, iyayenta ma su sani. Baby, ka tsine uwarta. Eh? Baby, ka tsine wa surukarka.
Me yana wani inna lillahi munafiki?
Baby, ka tsine wa surukarka. Baby, ai na san ba aure. Duk wanda aka zagi uwarsa kuma dangi sun ji, sun ga bidiyo. Baby, ya za a yi, baby? Tsakaninka da Allah, duk wanda aka zagi uwarsa, inda ba ita mai ya bace, ta dawo gidanka? Za ta dawo?
Me yana wani inna lillahi munafiki? Uban wa ya ba su maganin? Ran da yarinyar nan ta je shagon ka, da na ce maka Mai Dawa, kar ka ba ma yarinyar nan, kar ka ba ma yarinyar nan, kar ka ba ma yarinyar nan.
Baby, ya ce ya tir da uwarki.
Sai ta maka ƙarya, ta ce maka wallahi wani ne sun fi shekara nawa, yanzu yana so ya gudu, ita ta biya mai kuɗi ya makaranta ya gama, ya yi waye, ta mai ɗawainiya, yanzu dama ta zo, yana Abuja yana aiki, zai gudu ya batta. Kai kuma ga mai tausayi, wai bari ka bata magani ta shawo kansa. Yanzu gashi ka bayar, ta je ta fara gwadawa, kuma abu ya dame ka. Ai baka ga komai ba, dama mun gaya maka.
Yaran nan su daina zuwa suna kalallame ka, suna ma ƙarya, kana ɗaukan maganin asiri kana ba su. Yawwa, boka mai dawa, mun gaya maka sai sun zo sun yi abin ya dame ka. Tun ɗazu kake kira na kake gaya mun kai zaka karya asirin da kama yarinyar nan. Bayan ta riga ta yi, ga ta zo ta gwada a duniya, kuma duniya ta tabbatar aikin yana yi. Kai dai za ku gama a wajen Allah, wallahi Allah ya shirye ka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta gargaɗin iyaye kasu sake kai yaran su Kaulaha almajiranci. Ya Salam Bambai na Sidi ya bayyana wa duniya irin badakalar da ake yi da almajirai a Senegal, inda ya zargi jikokin Shehu Inyas da yin wannan ɓaramɓarama. To sai dai kuma a halin yanzu ya sake fitowa a karo na uku, inda ya caccaki waɗanda suke kai yaransu, wato iyaye kenan da suke kai yaransu Kaulaha domin almajiranci. Ya bayyana cewa iyaye su riƙe 'ya'yansu da gam-gam-gam, sannan kuma su tabbatar da cewa fa ba sa yin wani abun da zai jawo musu bala'i, ganin yadda iyaye yanzu suke riƙon sakainar kashi da 'ya'ya. Shi da Ya Salam ya bayyana cewa su riƙe 'ya'yansu su rufa juna asiri, kar su bari ɗansu ya lalace ko 'yarsu ta kai su wannan guri. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon nashi sai ku gani idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Abdul Fatai, shin ko kun manta da wani tsoho kwanakin baya da ya fito ya yi wa Hausawan Madina jam'u gaba ɗaya? Ya ce duk wani Bahaushe yanzu da yake Madina baye mutumin banza ne. Ya magana a gidan rediyo, ya magana a TikTok, Instagram, Facebook, ko ina social media ta ɗauka. Ran Hausawa ya ɓaci, aka samu da aka rurrufe magana, aka mai magana. Amma ai tsohon nan baka ji muryarsa a social media ya fito ya janye maganarsa ba. To ni na fito na janye magana ta adalci. Ko ba haka ba? Kuma ina mai ƙara sanar da ku, ban yi zamani da Shehu Ibrahim ba. Abin da ake faɗa akan Shehu Ibrahim wannan ban gan shi ba, ban tabbatar ba. Ba ruwana da wannan lamarin. Amma ni fa abin da na gani zan iya magana a kansa, zan kuma iya kafa hujja da shi. Yawwa, abin da na gani. Da wannan nake jan hankalin iyayen yara wanda suke ɗauko 'ya'yansu suke kawo su Kaolack, Senegal. Nake jan hankalinku iyaye, don Allah don Annabi ku duba girman manzon Allah. In dai ka san ba ka da abin da za ka ɗauki ɗawainiyar ɗanka, don Allah don Annabi ka riƙe shi. Ku zauna ku rufa wa junanku asiri. Abin da Allah bai baka ba, to ba inda za ka je kuma ya baka shi ba. Don Allah iyaye mu dinga kula, mu dinga lura, mu dinga kula da yaya 'ya'yanmu suke kwanciya suke tashi, wace irin rayuwa 'ya'yanmu suke yi. Mu dinga sa su a hannu mai kyau, mu dinga bincike, iyaye a dinga bincike don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, don tsarkin mulkin Ubangiji. A duk inda wata uwa take ko kuma wani uba yake, kafin ya kai ɗansa inda zai kai shi, ko ma ina ne, ya je ya yi bincike, ya tabbatar, ya tabbatar tukunna ya ɗauki ɗansa ya kai shi. Don Allah ni roƙon da nake wa iyaye kenan. Kuma don Allah don Annabi, duk wanda ya san in ya ɗauki ɗansa ya kai shi ba shi da abin da zai iya ɗaukan ɗawainiyarsa, to don Allah don Annabi ya riƙe ɗansa su zauna su rufa wa kansa asiri, Allah ya rufa musu asiri. Wannan roƙo nake yi ga 'yan uwanmu Hausawa da Fulani na arewacin Najeriya. Don Allah don Annabi, don Allah don Annabi ku duba girman Allah, ku kula da abin nan da na faɗa muku. Don Allah don Annabi. Yawwa, saboda wallahi wani lokaci ana fuskantar ƙalubale da dama. Ba inda babu mutumin banza, ba inda babu mutumin kirki. Akwai mutumin banza, akwai mutumin kirki. Kuma kar ku manta, Kaolack fa matattara ce ta duniya, ba inda ba a zuwa, ba irin mutumin da baya zuwa. To kai yanzu ka kaddara ka ɗauki ɗanka ka kai shi kara zube, ba mai kula da cinsa, ba mai kula da shansa, sai wani baƙo ya zo can, mutumin banza ya zo a irin ziyara maulidi, sai ya ɗauki ɗanka ya ɓata ma shi, kai baka sani ba. Mun sani a ko'ina akwai mutumin banza, akwai mutumin kirki, amma kowa ya sani Irin taro da ake yi, ba irin mutanen da ba sa zuwa. Mutanen kirki suna zuwa, mutanen banza suna zuwa. To dan Allah dan Annabi, iyaye mu riƙa kula, mu riƙa kiyayewa. Wannan abu ne wanda kowa ya sani, kowa ya sani. Duk taro irin wannan zaka ga dole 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 sai na banza sun zo. To in aka gamu kuma da mai 'yan matsala, mai 'yan larura, to a nan fa akwai matsala. Sai dai kawai taimako na Ubangiji. Wassalam.